أن يحيي الموتى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. يسأل أيان يوم القيامة. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر. يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟ كلا لا وزر. إلى ربك يومئذ المستقر. ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر. بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره. لا تحرك به لسانك لتعجل به. إن علينا جمعه وقرآنه. فإذا قرأناه فاتبع قرآنه. ثم إن علينا بيانه. كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة. وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة. ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى. أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى. أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ ألم يك نطفة من مني تمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى. أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟
الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بحديه إلى الجزاء.
Amma ba'adu, ‘yan uwa wanda suke sauraronmu da kuma kallonmu a daidai wannan lokaci, mune muku gaisuwa irin ta addinin musulunci, tahiyyatan min indillahi mubarakatan tayyiba, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna 22 ne ga watan Rabi'un Sani, hijira ta babba ɗan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1444, wanda ya daidai da 17 ga watan 10 shekara 2022. Da Allah muna roƙon mutane, duk wanda yake biye da mu yanzu, ka taimaka ko a guri ɗaya ne za ka iya sharing, kai ƙoƙari kai sharing don ka shiga cikin man dalla alkhairi a kafa ilihi. Akwai abubuwa da nake so in fara da su kamar ainihin wato haka. Abu na farko, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da labarin annabawa da yawa a cikin Alƙur'ani, wanda ya kira sunayensu wanda suka kai guda 25. A cikin Suratu Hud da Allah Maɗaukakin Sarki ya gama ba da labarin su, da kuma Suratu Yusuf a ƙarshe, kowace sura akwai abin da Allah ya faɗa, saboda akwai abin da yake so mu ɗauka na izina da ibra a cikin waɗannan ainihin wato surori ɗin. A Suratu Hud da Allah ya gama ƙarshe da ya ce wa annabi wa kullum naqussu alayka min anba'ir rusuli, dukka wannan labari muke baka na manzanni, ma nusabbitu bihi fu'adaka wa ja'aka fi hadhihi al-haqqu wa mau'izatun wa dhikra lil mu'minin. A Suratu Yusuf da ya zo ƙarshe ya gama ba annabi labari, sai ya ce laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab ma kana hadithan yuftara walakin tasdiqan alladhi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay'in wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. A cikin Suratu Hud Allah ya ba da labarin annabawa guda biyu da nake so kowanne akwai darasin da ya kamata mu ɗauka a kansa. Na farko daga cikin annabawan akwai annabi ainihin wato a Shu'aib da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da labarin shi, sannan akwai kuma maganar ainihin wato Annabi Lut. To wa'annan annabawan guda biyu, Annabi Shu'aib da Annabi Lut, shi Annabi Lut da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da labari sanda mala'iku suka zo suka same shi a matsayin mutane, hankalinsa ya tashi. Allah ya ba da labari cewa lamma ja'at rusuluna lutan si bihim wa daqa bihim zar'a wa qala hadha yawmun asib. Saboda da mala'iku suka zo mai asura ta mutane, hankalinsa ya tashi, ya ce wannan wuni ne yana cike da matsala, don a wannan yanayin sanda garin yake a ce mutane sun zo maka baƙi, to ba ƙaramin matsala ba ne. Har inda ya zo ya yi wa mutanensa wa'azi, ya ce ku ji tsoron Allah, kar ku bani kunya a cikin baƙin nan da suka yanzu a cikin ku ba wani mutum shiryayye wanda ya san ya kamata. A lokacin ne suka ce masa ƙalu laqad alimta ma lana fi banatika min haqqin wa innaka lata'lamu ma nurid. Ka san ba mu buƙatar ‘ya'ya mata, ka san abin da muke buƙata. To a lokacin ne ƙala ya ce lau anna li bikum quwwatan, da a ce ina da ƙarfi, aw awi ila rukunin shadid, ko ina da wata jama'a wanda suke da ƙarfin da zan haɗa kai da su in yaƙe ku, wallahi da na yi. Ashe kun ga a nan wajen jama'a wani abu ne, da jama'a ba wani abu ba ne, da annabi wato Lut ba zai yi takaici ba, ya ji haushi, ya ji rashin jin daɗin ina ma akwai jama'ar da zai haɗa kai da su yaƙi mutanensa da suke yin wannan ɓannan. To haka Annabi Shu'aibu shi kuma a tsaye ɓangaren da ya zo yi wa mutanensa nasiha, cikin abin da ya ce musu ya qawmi la yajrimannakum shiqaqi an yusibakum mithlu ma asaba qaumi nuhin aw qaumi hudin aw qaumi salih wa ma qaumi lutin minkum biba'id. Sai ya ce musu wastaghfiru rabbakum, ka nemi gafarar Ubangijinku, summa tubu ilaihi inna rabbi rahimun wadud. Qalu, sai suka ce ya Shu'aibu ma nafqahu kathiran mimma taqulu, ai da yawan abin da kake faɗa ma ba ganewa muke ba.
Wa inna lanaraka fina da'ifan, kuma muna ganin kana da rauni a cikin mu. Walaula rahaduka, ba dan jama'ar ka ma, la rajamnaka wa ma anta alaina bi aziz. Kun ga nan ashe jama'ar wani abu ne. So wannan yasa muke kira cewa a tsarin da suka kawo, tun da ba mu da damar da za mu rayu ƙarƙashin littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yawan jama'ar ku shi kaɗai ne abin da za ku yi amfani da shi ya taimake ku wajen karɓan haƙƙinku. To lallai in aka ci gaba da tafiya irin wannan yanayin, wallahi daga ƙarshe yawan ma zai zamanto ya zama yawan banza, taron tsintsiya ba shara. Abu na uku kuma ko na biyu shine, kowa ya sani a ɗabi'ar da Allah ya wa ɗan adam shine idan mahaifinku kuka taso yana da mata guda huɗu, a wannan kun fito ubanku ɗaya, wannan kuma uwa ɗaya uba ɗaya kuka haɗa. Za ka ga a gida ɗaya kuke, amma a ƙa'ida ka fi son alheri ya fara tabbata a ɗakin ku kafin ɗakin wasu, tare da uba ɗaya kuke. So yanzu ga duk mutumin da ya san yake da hankali, ya san ya kamata, idan alheri zai zo, Bahaushe na cewa da garin wasu gara garinku, da gidan wasu gara gidanku, a gidan naku ma da aljihun wani gara a aljihunka. So sai mu dawo mu kalla mu gani a irin wannan asasin da ake tafiya a kai, irin wannan abin, uba yana da mata guda huɗu, akwai ‘ya'ya mabambanta, ya zo raba abu ya kasa yin adalci gurin rabon. Tsakaninku da Allah, kuna ganin wannan asasi ne da aka gina shi wanda zai tabbatar wannan gidan akan adalcin da gidan zai zauna lafiya? Ɗazu na saka, barin saka muryar BBC tukunna, rahoton da suka saka. Na faɗa a ɗazu, a yanzu ina so mu taƙaita akan wannan kaɗai, ban so mu buɗe abubuwa da yawa. Bari mu je mu ji wato rahoton da suka ainihin wato faɗa. Bari mu ji, ɗazu na saka amma barin sake dawo da shi.
Sanata Ali Ndume kenan daga Najeriya. To yanzu kuma
God bless Nigeria. God bless.
Bari mu saka shi duka mutane su.
To a Najeriya, Majalisar Dattijan Ƙasar ta kafa wani kwamiti na musamman don gudanar da bincike akan zargin cewa bankin raya ƙasar, wato Nigeria Development Bank, yana fifita wani ɓangare wajen ba da rancen bunƙasa ƙanana da matsakaita da kuma manyan masana'antu. Sanata Muhammad Ali Ndume ne ya gabatar da ƙudirin, wanda kuma ya ce daga cikin kusan naira miliyan 500,000 da bankin ya raba, kashi 11 kacal bankin ya baiwa jihohin Arewa, yayin da jihar Legas kaɗai ta samu kashi 47 cikin 100 na rancen. Ga ƙarin bayanin da yawa Ibrahim Isa.
Wannan ba zargi ba ne. Akwai bankin da ake kira Development Bank of Nigeria, wanda dalilin da aka kirkiro shi shine don a ba da tallafi wa ƙananan masana'antu, micro, small and Yawa, a ba su taimako don su farfado da tattalin arziki.
Ƙanana da matsakaita da manya.
Kuma idan sun yi haka, sun farfado da tattalin arzikin ƙasa kenan. Kuɗin da yake circulating a tsakanin jama'a zai ƙaru. To da ni na bincika, sai muka samu wannan bankin kuɗin da suka rabar wajen kusan rabin tiriliyan, wato ma'ana biliyan 483. Kashi 47 daga ciki sun ba wa mutane ko kuma masana'antu a Lagos jiha ɗaya. Ba ma Southwest ɗin, wato
shiyar kudu maso yamma ko?
Eh, to suna da jihohi guda shida. Sauran jihohi ɗin ma kuɗin da zai shiga hannunsu wato biliyan 50 ne. Don abun da aka ba mutanen Southwest a ciki suka bayar kashi 57 ne. Kashi 57 nan wajen biliyan 277. Sa'annan a cikin wannan kuɗin, biliyan 227 duk a Lagos yake. To nasu ma ya fi. A North East, wato inda na fito, Arewa maso gabas, 1% na kuɗin ne aka bayar.
Arewa maso gabas. Kashi 1 cikin 100.
Eh, wato naira biliyan 4 da 800, miliyan 800. Sa'annan a arewa jihohi 19 nan, Sun samu kashi 11 ne cikin 100, biliyan 54 ne suka samu gaba ɗaya. To kaga akwai rashin adalci a ciki. Kuma in an ce farfado da tattalin arziki, za a sa hankali a inda suka fi talauci ne. To a arewa aka fi talauci. To kaga idan ana so zuwa gaba a samu zaman lafiya, to hankali ya kamata ya koma akan cewa an fidda wayannan mutane daga talauci, in ba haka ba za a samu problem.
To amma laifin nawa ne ne? Su bankunan ne da gangan suka ƙi ba wannan lardin arewa koya?
Dama in ka duba wayannan bankuna, gwamnati kawai ta bare kuɗi, makundan kuɗi an ba su, sa'anan aiwatar da baɗin kuma sai ya zama matsala. Kuma yan majalisa kamar mu ɗin wanda ya kamata mu sa ido a kai, da kuma gwamnatin da ta sa su aikin ma su sa ido a kai, ba a yi.
Wane matsayi yanzu majalisar dattawa ta cimma kan wannan?
An yi ad hoc committee wanda ni ma ina cikin member ɗin, kuma insha Allah za mu yi bincike a kawo report gaban Senate. In kuma akwai wanda yana da hannu da laifi a ciki, me za a yi ko wane hukunci za a yi ɗauka a kai.
Sanata.
To kun ji yadda rahoton wato shi Sanata Ali Ndume, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa da alkhairi, ya faɗa. Akwai Northern State, wato jihohi guda 19 na arewa, wanda su suke da kaso 11 cikin 100 na kuɗin nan, wanda jihar Legas ita kaɗai take da kaso 47, yayin da Southwest suke da, in ka haɗa da wato jihohin raguwan jihohin Legas ɗin, zai zamanto sun tashi da wajen wato a kaso 57 su kaɗai a cikin kaso 100 na wannan kuɗin. South South su suke da kaso 17. Ku duba ku gani, hatta wai South South ya fi gabaki ɗaya arewacin Najeriya ƙima. Sannan akwai South East, su suke da kaso 11. Sannan sai North Central, su suke da kaso 11. Sannan sai North West, su suke da kaso ainihin wato 5. Sai North East suke da kaso ainihin wato 1. Ku duba irin wannan cin amana da renin hankali da rashin mutunci da ake yi wa ainihin wato mutanenmu akan irin waɗannan ainihin wato abubuwa. So a irin wannan yanayin da in ka kalli ɓangaren Yarbawa, Legas ita kaɗai, mu gaba ɗaya jihohi guda 19, abin da aka bayar biliyan 53. Legas ita kaɗai an ba ta biliyan 227, wanda in ka haɗa da ragowar ainihin wato a South West, zai zamanto sun karɓi biliyan 274 su su kaɗai, yayin da South South suke da ainihin wato biliyan 81, amma duk arewa biliyan 53. Sannan South East biliyan 43, sai kuma North Central shine biliyan 53, wanda daidai da abin da aka ba arewacin Najeriya jihohi guda 19. Sai North West biliyan 24, sai North East gaba ɗaya biliyan 4 aka yi. Don Allah ku duba wannan rashin adalcin. A haka ne, kamar yadda na sha faɗa a guraren karatu, muna ƙirga riba, muna ƙirga hasara da mulki a hannunmu suna ƙirga faɗuwa, muna ƙirga faɗuwa. Kuma wasu mutane saboda cin amanan al'umma kuma suke so ɗan abin da ya rage yanzu, ba dan watakila ma akwai mulki a hannunmu ba, wannan kaso 11 wallahi da ba a cancanta ba arewacin Najeriya ma a same ta. Dan kamar yadda muka sha kunna abin nan ɗin Sabo Bakin Zuwo ya faɗa a wancan lokacin shekara 40 da wani abu, ganin suke in ka fito daga nan yankin gaba ɗaya ai bai kamata ma Allah ya maka ainihin wato arziki ba. So ba dogon bayani zan yi ba, zan buɗe layi in ba mutane dama kowa ya zo ya faɗi ra'ayinsa da kuma fahimtarsa. Sannan akwai ɗaya layi na da zan buɗe shi, wanda suke da shi suna iya ainihin wato buguwa ainihin wato kai tsaye. A yanzu bari zan ɗauko, zan zo zan buɗe layi yanzu nan a mu kira. Kun dai ji halin da muke ciki a yanzu da Ake neman mu zaɓi wasu mutane da ba 'yan yankinmu ba. Yanzu ga irin abin da ake yi a yanzu a haka. Bari za mu ji menene ra'ayin mutane, menene fahimtar mutane yanzu. Wannan shi ne. A namban wayar da za a kira, nambobi ne kamar haka: akwai 080686825 sai 13, ma'ana 0 0, wanda shi ne 0 0 sai 6868 2518. Wannan ita ce namban wayar da za a kira. Sannan sai ɗaya 090 28 5051 sai 48. Wannan su ne nambobin wayan da za a kira mu. Ga mutum na farko nan ya fara kira. Assalamu alaikum malam, kafin mu jona. Eh malam, ita inda kake saurare sai ka rage na'urar
Aux input mode.
ita abin nan ɗin taka.
Na rage, malam.
To malam, muna jin ka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam, mai magana?
Sunana Lukmanu Garba.
To malam Lukman, kana jin abin da ke faruwa a wannan ƙasa tamu, ta yadda mu a nan yankin mun koma 'yan haya ne, wasu wanda ba 'yan yankin ba su ne masu gida, haka ake zaman ƙasar tsakanin 'yan haya da masu gida.
Kwarai da gaske ina jin ka malam, bayanin da kake yi.
To me za ka ce dangane da wannan lamari yanzu?
Abin da zan faɗa, lamarin nan lamari ne da nake da masaniya a kai.
To.
Domin kuwa ni ina aiki a ɗaya daga cikin bankunan da ake kiranta Development Bank nan.
Kai ɗin?
Don Development Bank ɗin ba ɗaya ba ne. Development Bank ɗin suna da yawa. Wanda gwamnatin tarayya ita take da shi. Kowanne ne kuma yake da ƙa'idodinsa. Fahimci magana na?
Eh.
Abin da aka faɗa a iya fahimtanka malam, kai a iya fahimtanka haka ne. Kuma figures da aka bayar game da Development Bank cewa mutanen kudu su suke karɓan kuɗin da sauransu, figon haka ne, ban ƙi ba. Amma matsalan da nake so ka fahimta a nan shine kuɗin nan fa ba kiran mutum ake a bashi ba, shi yake zuwa ya rubuta application ya nema yana buƙata. Mutanenmu na arewa, musamman 'yan kasuwanmu, ba su ɗauki waɗannan bankunan suna da mahimmanci ba. Lalle su rubuta application na a ba su bashin waɗannan bankuna ɗin. Kuma mutanenmu na arewa yawanci maganan kasuwancin da ya shafi musamman yawancin bankunan suna ba da kuɗi ne na kasuwancin export and import. Shige da fice da kuma ƙananan masana'antu. Misali yanzu a arewa maso gabas da kake magana, masana'antu guda nawa ka sani?
Wato abin da ke faruwa A'a, ya haƙuri, da Hakari, in bari ka ji.
Gaba ɗaya ina zuwa malam. Bari gama tukunna.
Idan yanzu kai uba ne, kana da mata guda huɗu, kana da ‘ya'ya, dala ‘ya'yan kowanne yana da haƙƙi a kanka ko bai da shi?
Ina da shi.
Idan haƙƙi ne nake da shi a kanka a matsayinka na uba, idan ka zo ka ba wa nan ɗakin abinci, dama yana daga cikin haƙƙina ka bani abinci, ka ce wai ba za ka bayar ba tunda ban zo na yi magana ba?
To babu, ba haka ba ne, dole sai ka ce zan baka, ba sai ka yi magana ba.
To shine abin da muke magana malam, ko mu nema ko kan mu nema, ma dama an yadda cewa ‘yan ƙasa ne mu, muna da haƙƙi, to muna da haƙƙin a ba da wannan haƙƙin. Ɗaya kenan, bari ka ji, ya haƙuri, ya haƙuri.
Malam, ina zuwa.
Ɗaya kenan. Abu na biyu, shi yanzu a Ali Ndume a matsayinsa na ɗaya daga cikin 'yan majalisun ƙasar nan da ya bibiyi abin nan, ya fito ya tabbatar da cewa babu adalci a ciki. Eh? Ban gane ba, to yanzu waye yanzu? A maganar da ya faɗa ya ce babu adalcin a cikin, da gaske ne akwai adalcin a cikin saboda mu je mun nema ba?
Gaskiyan al'amari shine ni a nawa sani banki ba za ta zo ta neme ka ce ka zo in baka bashi ba. Kai za ka Rubuta application ka nema a baka bashi. Wallahi tallahi, branch da bankin da nake aiki na North East tana suffering sanadiyar rashin wayanda za su zo su nemi bashi a gurinta. Magana da nake gaya maka kenan.
Ai abin da nake cewa, ina ganin an ce wannan banki ne fa na maganar raya ƙasa fa.
Warai da gaske, malam, maganar da muke kenan.
Yawwa, abu na farko kenan. Abu na biyu, idan ma misali mutanenmu ba su je sun nema ba, kuma suna da haƙƙin su nema ɗin, wa yake da haƙƙin ya wayewa da mutane ya kai cewa ga wani haƙƙi nasu da ya kamata zai su karɓa?
Gwamnati ai ta yi ƙoƙarinta.
To malam, sai an jima, mun ji naka ra'ayin. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam. Alaikum assalam. Wannan na fahimci zai bata mana lokaci ne kawai.
Allah maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi.
Amin, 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 amin.
A maganar da yake yi nake so na yi ta aliki a kai, malam. Yana cikin akwai wani bawan Allah da nake bibiya a Facebook. Ɗaya daga cikin jihohin Arewa, yana riƙe da microbank na jiha. Yana rubuce-rubuce sosai wurin nabbahar da CBN cewa mutanen Arewa da yawa ba su san wa'inne ƙa'idoji ake bi ko hanyoyi ake bi wurin applying a samu rance daga banki, ba ma wannan na bankin ƙasa ba. Banki masu zaman kansu da suke ba da rance. Yanda ake iya applying, akwai bankunan da suke ba da rance ba tare da ruwa ba, irin su Jaiz Bank, irin su Taj Bank da wasu bankuna. Su kaya za su je su siya maka. In ka tara mutumin Arewa mutum 10, mutum tara, in ka tambaye shi ya ake fulfilling application na wannan ka'idar, wallahi ba sani ba, malam. Abinda mutanen Arewa suke buƙata, a zo a nabbahar da su, a ce banki kaza da banki kaza suna ba da irin bashi kaza, tunda ku ba kwa son kuɗi da ruwa, to ga banki kaza, ga banki kaza, ko kuma bankin tarayya kaza suna ba da bashi ba ruwa. Ga abin da ake so, ka'idoji, ga yadda za ka cika abin nan. To mutanenmu ba san wannan ba, suna buƙatar wayewar kai, a nuna musu ga yadda ake abin nan. Kuma abu 100 in za a yi, guda 99 ba rubutawa suke a jaridu ba, balantana mutane su bibiya sani.
A shi wannan ya zo yana
Kai za ka gaya ma wani, in kana wancan ya gaya ma wancan, to su da suke ciki sun san mutanensu, sun san ya suke abinsu, sun san yadda za su yi intisharin abin a tsakankaninsu. Kafin ma ankara a san ana yin abin, su sun daɗe da amfanar abin. Sannan daga cikin mutanenmu, kamar shi da yake magana, in ya san da abin, ya san yadda ake abin, kaga yadda su kuɗin suke a wuya suke creating. Zai fito ya nemi wani dandali cikin dandalai da ake da su na bibiya, ya ce, "Kai ku jama'a, ku zo, ina da gogewa akan abu kaza, ga abin da ake amfana a ƙarƙashin gwamnati, ku zo, ga yanda ake yi, ga yanda ake, ga yanda ake." Ya ba mutane shawarwari, ya kuma nuna musu yanda ake. Amma in ka bibiya bai yi ba, kuma aka yana ƙoƙarin ya nuna cewa saboda ba a nema ba ne shi sa ba a samu ba. Sai ka san ana abu kafin ka ce za ka nema.
Da gaske ne.
So 'yan barikin, 'yan birnin da 'yan boko sai a abu 10 ba su san an yi tara ba, malam.
Da gaske ne.
Wannan shine abin da ya kamata shi ya gane. Ba wai ana ƙoƙarin dole sai an ɗaura ma gwamnati laifi ba ne, a'a, amma ya fahimci cewa 'yan ƙasa ne mu, muna da haƙƙi. In sun fito da abu, kafin a fito da shi su ce, "To ga abin da muka fito da shi jama'an ƙasa, kowanne gefe yana da kaso kaza, ga ƙa'idoji, ga yadda ake yi a cika a nema, ga ƙa'idojin da ake so sai ka cika, in baka cika ƙa'idar ba, ba za ka samu ba." Daga cikin abin da wancan bawan Allah ya faɗa kwanaki, akwai ƙa'idojin da ake sawa a bashi shikan, wanda in ka tara ma 'yan kasuwan Arewa ma, sai ka tara guda 100, guda 10 ba su cika, guda 10 ba a samu wanda suka cika wannan ƙa'idojin ba. Saboda tsaurin da aka sa ƙa'idojin, mutane da yawa suna so, amma ƙa'idojin da aka sa ba za su iya cika su ba. An baka da hannun hagu, an dama an karɓe da hagu kenan.
Kuma dama
saboda an san in an ce ka kawo mai fili wanda yake da fili da ya kai darajar miliyan kaza, baka san shi ba, baka san yadda za ka yi ba. In ma ka san shi, bai yadda da kai da zai ce gashi ya baka takardunsa ka je ka nemi abu ba. So wannan shine irin zaluncin da ake yi. A nemi hanyoyin da za a yi a sauƙaƙa ma mutane, a sanar da su dai ga abin nan ana yi.
Ga kuma yanda za ka yi ka nema. Sannan ga ƙa'idodin da suke masu sauƙi za ka iya cikawa, in ka cika kuma in an tantance ka ba tare da sai ka san kowa ba za ka samu in ka cika ƙa'ida. Wannan shine abin da ya kamata a yi ma 'yan ƙasa 'yan arewa, kuma ba a yi saboda nuna fifiko da nuna zalunci. Sannan abin da zai gane malam, duk rashin sanin arewa, an ga kuɗin nan ana magana. Kaso 47 da aka ba Legas, Legas kaɗai ne jiha a kudu?
To.
Ko sun fi kowace jiha ne ta kudu wayewa da su suke iya cikawa, sauran ba su iya cikawa?
Magana, ai na ga zai bata mana lokaci ne. Ta yaya za a yi a ce shugaban majalisa ya zo ya ce wannan abin akwai rashin adalci a ciki, kai kuma ka zo mana da wata magana saboda kai kana ganin a ai kai kaza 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 ne, ai bai ma yiwa ai.
Wannan
Sannan abu nawa ne ake yi yanzu na daga cikin dalilan abu nawa ne ake yi ba ma wannan kaɗai ma wanda ake nuna bambanci tsakanin nan da can.
Saka da alkhairi malam, Allah ya sa mutane su gane.
Sannan yanzu ai na cikin abin da muka yi magana na cewa a fito da kuɗaɗe da aka ce a zo a buɗe account a banki, saboda ai tsarin su zai taimaka ba al'umman mu zai taimaka ba. In an fito da kuɗaɗe an kai banki, wa yake da bankunan?
Wannan gaskiya ne malam.
Mu ke da banki ko su?
Suke da shi malam.
Su ke da shi.
Suke da shi.
So saboda haka ya zo yana mana wata magana, ga maganar da mu muke yi, eh? Ya yadda cewa idan uba a gida ko yaro zai ci abinci ko ba zai ci abinci ba, haƙƙinka ne ka bashi, in bai ci ba kai ka fita harkarsa.
Kai saka da alkhairi malam.
To ma dama mu 'yan ƙasa ne, mu muna da haƙƙi, haƙƙi ne a ce ga namu.
Gaskiya ne malam.
In mun ga dama mu karɓa, in mun ga dama in mun ƙi karɓa, wannan ya rage namu.
Gaskiya ne malam.
Ka gani?
Wannan gaskiya ne. Allah ya saka da alkhairi.
Amin, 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 amin. Bari mu ɗauki.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, muna jin ka.
Ana
Na'am.
Sunana Ali Muhammad.
Daga birnin Shehu kenan.
Insha Allah.
Na'am, masu saurare na jin ka.
Farko dai ni abin da nake so a gane, akwai bambanci tsakanin malam dukiya ta ƙasa da kuma dukiya ta bankuna 'yan kasuwa ko wani abu.
Yawwa.
A Najeriya akwai abin da aka ce ma National Orientation Agency, ƙungiyar hukuma ce kawai ana ƙawata don wayar da kan al'umma. Duk wani abu wanda ya shahi ƙasa idan za a yi shi za a wayar da kan al'umma a kai ne. Yanzu in ka to yankunan jihohin mu ka tambayi wani marabi ne da ya ga ɗan National Orientation Agency ko wata sanarwa ta wayar da kan al'umma akan wani abu na ƙasa ana yi a gidajen rediyo ko gidajen TV.
Billahi lazi ni ma ban taɓa ganin kowa a cikinsu ba.
To akwai ƙungiya wadda aikin take nan ta wayar da kan al'umma na ɗaya kenan, wanda duk wanda an Najeriya musamman yankin arewa ya san wannan aikin an bashi. Sannan mu kaddara malam, so da dama akan ɗauki ma'aikata ko a matakin jiha ko tarayya ko wani abu ko kamfuna. Wani lokacin ko da za a ɗauki sanarwa, kowa ya sani wannan system yana existing Najeriya, ko da za a yi sanarwa an riga an ɗauki wanda za a ɗauka. So magana wani ruhe-ruhe, sannan in mu yanzu ni in ni da a Sokoto ƙarshen Najeriya jahili nake, shi ma Ali Ndume jahili na.
To.
Mutana ba ɗaya ba biyu ba ya zo majalisa, saboda haka ya zo ya bincike, kuma in abin da binciko ba aikin hankali na ba, ta ya za a yi aka yi majalisa ta ce ta kafa kwamiti na za a yi bincike akan abubuwan da an kai ba a kyauta ba?
To.
Yanzu in na yaro malam ya tashi bai iya ɗaura wando ba, haƙƙi na in koya mai ɗaura wando, ko bari ne zai don bai iya ba sai da ya gara ma ya ɗaura, in bai gara ba ya ta yawo har ya balaga yana babu wando.
Bai yiwa.
So haƙƙin na ƴan Najeriya, haƙƙi na ga ƴan Najeriya, gwamnati ta yi musu bayanin na ɗai ga dukiyar ƙasa za a saka ta a banki kaza don moriyar mutane. Sannan abin da an ka ce na farfaɗo da yankunan talauci, tsakani da Allah koyo an hidda statistics na talauci, suwa an aka ba mu suna talauci ba mu arewa.
Haka ne, gaskiya ne.
Sokoto ita an ka samu matsayin na ɗai a rankin da an kai na talauci, to nawa an ka ba mu? Ya za a yi ga takarda a rubuta mun kwa talauci kuma a raba dukiyar tallafa kuma ba mu ba?
Bai yiwa gaskiya, akwai renin hankali a ciki.
Sannan tsakani da Allah yanzu halin da ake ciki yanke arewa na kidnapping, banditry, nina na an babu noma, babu tattalin arziki, komai ya tsaye cik. Yau a ce ana rabon tattalin arzikin bunƙasa, in dai bunƙasa za a yi a kauda talauci, ya za a yi a ce mu yanke arewa maso yamma wagga wadda muke ciki jiha bakwai gare ta. A cikin jihohinmu akwai jihohin da ko a jiha ƙuri'a tsakanin Kano da Kaduna da Katsina kudu da duk an ka jiha ƙuri'a inda sun yi ta zaɓe, ƙaranci jam'iyyar da ta ci sai ta samu sama da ƙuri'a miliyan 5 cikin jihohin ga.
Gaskiya ne.
To ya za a yi a ce mai an to raba tattali a ce wai mu gaba ɗaya an game an ba mu kaso 5?
Ka gani?
Sannan an ɗauki kaso 40 da mu da gwamnoninmu da 'yan boko mu profesoshi da mi dukkanin mu duk jahilai muke, mu iya cika fom ba.
To.
In ni ban iya ba, na dai tabbatar da ko a anguwan mu akwai lecturer.
To.
Shi ma lecturer bai san yadda aka cika form ba.
A shi
Ba magana ta ba ta son rai ko wani abu, magana ta ta su sun yi abin da suka ga dama, an ɗauki kuma abubuwa da yawa da ake ƙasa ga kowa sani inda aka karkata su.
Ka gani?
Sannan Ali Ndume, in magana suka ta Ali Ndume dan jam'iyyar APC na da su aka ƙawata, kuma har yanzu yana ciki. Bai dube matsala ta jam'iyya ba, abinda duba al'umma ce suna cikin kuba. Yaushe aka bibi arewa maso gabas, jiha shidda, a ce an ba su kaso ɗaya, biliyan 4 za su raba? Malam, ko tsakanin manyan ko jiha guda an ce an ba biliyan 4 cikin kuɗi naira miliyan biliyan 500, a ce an ɗauki biliyan 4 an kai yanki mai jiha shidda, an ɗauki biliyan 220 da wani abu an kai jiha guda. Sannan har wani to yana da bakin ai wallahi ma inda a ce ƙasashen da an kasa abin da aka yi na wallahi ma'aikacin bankin na bai bugowa shi magana.
A da gaske ne.
Da ban san ta yadda za a yi a gamsar da mutane ba cewa ba a zalunci mutane ba. Magana ce ta mu so kanmu, lokaci na karatowa, ko mutum ya yi abin da ya kamata ko kai ya yi. Yanzu ma da an karaba wannan ni ban cika ba balle kuma ba na tunanin cewa akwai ranar da za a raba wani abu na ƙasa a daidai yadda ƙasar ga take yanzu haka a cewa an tunkaro ne da shi. Amma ina da burin ganin cewa yanki na da al'ummata, in ni ban samu ba wani ya samu. Saboda haka shi akwata ta da ganin cewa ya kamata mu duk abin da ya taso ba ni da inda nika tinkaho da shi wanda ya wuce arewa.
Gaskiya ne.
Ni dan arewa ne, kuma duk inda nake ina bugun gaba da arewa, kuma duk lokacin da duk wani mataki da zan kai in bar tuna cewa ni dan arewa nake, kada Allah shi mi wannan matakin da zan mance da al'ummata.
Wallahi mushkilan wasu ko suna rayuwa ne a arewacin Najeriya, ba yawo suke ba, ba su san me ke faruwa a Najeriya ba. Amma in duk wanda yake sauraron mu yanzu, in yana yawo a Najeriya, kudancinta da arewacinta, ya gane abin da muke faɗa, ta yadda da ka bar arewacin Najeriya kana haurawa za su yi maka mu'amala ne kamar ka shigo wata ƙasa ba Najeriya ba.
Sai So wanda ya fahimci gaskiya ya fahimta, kuma alhamdulillah wannan a bisa tsari na wannan makarantar duk abin da za a yi sai an ɗauko abin da an ka tattauna a matakin ƙasa ko a majalisar ƙasa ko a wani waje, amma dai akwai bayani cikakke wanda kafafen watsa labarai kuma ingantattu na matakin duniya sun kai suwa ko matakin ƙasa da shi za a aiki a rahoto.
Wallahi.
So sanatoci da sun ka kafa kwamiti don a yi bincike, wannan shi ya ba da tabbacin cewa tsakani da Allah ba a daidai ba.
Gaskiya.
Kuma a matsayin Najeriya ƙasa irin wannan ƙasar mun sani cewa da wuya a ce dawo a gyara abin da ya wakana, ya riga ya wuce. Mu abin da fatan mu, waɗannan mutanen da sun ka zauna sun ka baishe mu kamar ba mu da haƙƙi cikin Najeriya, su kaɗai adda ƙasa, su adda Lagos ta zama ita an rabin Najeriya. Duk abin da za a raba yanka raba za ka isko rabi na Lagos, rabi na jihohi 34. To idan za a ta haka ɗan Lagos kuma ya hito ya ce shi zai shugabancin Najeriya, kuma yana gani Allah irin wannan zaluncin. A to ni gaskiya ban gano wannan yaren ba.
A mu ma ba mu gane ba gaskiya.
Saboda haka Allah shi muna mahita, fatan mu da tunanin mu akan al'ummar mu da yankin mu, Ubangiji Allah subhanahu wataala ya muna abin da ya dace da mu.
To amin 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 amin.
Allah shi muna mahita akan wannan lamari. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Amin amin alaikum salam. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, barka da dare.
Wa ke magana?
Sunana Muhammad Jamil bin Sa'ad.
To Malam Muhammad Jamil bin Sa'ad daga
Mazaunin Ondo State ne amma mutumin Sokoto ne.
To birnin Shehu kenan.
Insha Allah.
Na muna jin ka Malam Muhammad.
Magana gaskiya tabbas game da wannan abin maudu'in da ake tattaunawa, har ga Allah ni abin a ra'ayina magana ta gaskiya mutanen kudu da sauran ma'aikatan gwamnati, abin da ake yi gaskiya ana nuna mana fin ƙarfi da kuma nuna cewa su mutanen kudu sun fi gata kuma an fi su ko kuma an fi mu wayewa da kuma samun dai abin nan da yake da suna da nuna dai kamar dai mu kaman gamunan dai a gidan haya ba mu da iko mai wani abu, su wa'ancan mutanen kudu su suka fi mu gata, su suka fi mu komai a nawa ra'ayi. Sannan maganan Malam Ali, ina Ali ne ya sauka.
Mm, shine.
Magana ta gaskiya abin da ya faɗa tabbas haka ne. Sannan mu muna da ai yan bokon kuma muna da waɗanda suka iya ciki fom ɗin.
Amma me yasa ba za a wayan mana da kai ba ko kuma a nuna cewa eh, ga abin da ya kamata, waɗannan bankuna an yi su ne domin a tallafa ma waɗanda ba su da iko ko kuma ba su da ƙarfi kai?
Kuma kaji an ce jihohin da suka fi fama da talauci ya kamata a rabawa.
To, sai aka ji.
To sai
Na'am.
Sai aka je aka yi kasan, kaji yadda aka yi kasan.
Naji, ka duba jihar Lagos, abinda aka bata ita kaɗai ɗinta. Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen rashin adalci nan da muke fama da shi a ƙasar nan. Allah Ubangiji ya wayar mana da kai kuma ya mana gata.
To amin, amin, amin.
Awa, na gode.
Assalamu alaikum. To dan uwa, wannan kiran naka ya tsaya, ka sake kira. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Mai magana?
Bashir ne daga Nasarawa State.
Malam
Wannan Bashir ne daga Nasarawa State.
To Malam Bashir daga Nasarawa, masu saurare na jinka.
Na'am. Kawai abin da na bugo shi ne tattaunawa da ake yi akan wannan jalibin abubuwan ke faruwa. Na farko, tun da dimokuraɗiyya ta kafa a Najeriya, laifuffuka da yake faruwa, mutanen da muke zaɓa alal haƙiƙa gaskiya ba musulunci ne a gabansu ba. Abin da yake gabansu a jihunsu ne a gabansu.
Ka ji abin da muke tattauna kuwa?
Ba kan rabo da aka yi za a raba wani kuɗi ba ne?
Eh, an wani kasafin da aka yi. A yanzu ba maganan addini ake ba ma tukunna, maganan zama ƙasa, zaman ƙasa ɗaya ake a matsayin al'umma ɗaya da aka ce wacce kowa yana da haƙƙi a bashi, ita ma ake tukunna kafin a zo maganan addini ma tukunna.
Shine ai misali, shine abin da nake nufi, in dai rabo da ake faɗi, ai su al'ummansu bibiyan al'ummansu suke yi. Mu kuma ba bibiyan al'umman muke yi ba. Duk abin da ya faru su suna bibiya ne. Mu ba ma bibiya ba. Yanzu abun da ake magana akan wannan kason kuɗi, in ka bi bibiyan da su suka yi, mu ba ma yin shi ba.
To yanzu menene kiranka, malam?
Wa kira na shine gaskiya al'umma in za mu tashi tsaye mu nemi mutanen da ya kamata su tafi inda ya kamata kawai. Shine gare su.
To Allah
Saboda duk abin da za mu yi, wallahi wallahi malam, za mu yi kewaye ne kawai. Duk kira na makarantar nan take tana kira ne gare al'umma. Amma duk abin da kake tunani, in dai mutum abin da zai samu shi da iyalansa, to duk in dai za a kasa sauransu a rasa, ya fi musu alheri.
To Allah ya saka da alkhairi.
A gaskiya mu zauna mu tashi tsaye mu duba wayannan al'umma da za mu zaɓa. Duk inda ka kai ka dawo, duk inda ka tarar da jiha ta ci gaba ko ƙasa ta ci gaba, kishin suna kishin ƙasansu, mu kuma ba kishin ƙasan muke yi ba.
Gaskiya ne, Allah ya saka da alkhairi.
Gaskiya shine kawai.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wabarakatuh.
Mai magana?
Sunana Muhammad daga Hayin Banki.
Malam
Muhammad daga Hayin Banki.
Malam Muhammad daga Hayin Banki, kana da wani ƙarin bayani?
Malam, ni abin da nake so in ce a nan shi ne wannan duk wanda ya ga wannan kasan da aka yi ya riga ya san cewa kawai al'amarin ɗan majalisun nan namu suna da abin tunda akwai abin da ya kamata a ce, kamar yadda shi Sanata Ali Ndume ya fito ya nuna cewa ba ya adalci ba, ya kamata 'yan majalisunmu da muka tura kasance sun mara mishi baya wurin kwato mu arewa yankinsa. Wato in kana kallon wannan al'amari malam, ko da 50-50 aka yi, 50 arewa 50 kudu, an cuce mu.
Gaskiya ne.
Saboda ni saboda idan kana kallon kamar yadda statistics ya nuna cewa arewa shine suka fi fama da talauci da matsala na tsaro da sauransu, ya kamata a ce mu muna da 70 ne, su 30.
Gaskiya ne.
A ta yaya aka yi a cewa kuma wai Lagos kawai ita kaɗai tana da kashi 40 da wani abu?
Da bakwai.
Sannan ina 'yan majalisun mu suke? Kamata ni na kira ga mutane
Shi dai yanzu Sanata Ali Ndume, Allah ya saka mar da alheri, Ya ma yi ƙoƙari da ya fito da wannan ɗin, ba dan ya fito da shi ba, wa ma zai san me ke tafiya?
Gaskiya ne, gaskiya ne malam.
Allah.
Wato ina kira ga mutane cewa lallai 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 su san mutane za su tura majalisa. In bacin misali a sanata Ali Ndume da ya fi magana, dukan su yi shiru, suna zaune a wurin ne kawai suna ɗuma abinci. Malam, wannan shine magana na gaskiya.
To Allah ya sa mu dace dan uwa, amin, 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 amin.
Ubangiji ya sa mu dace.
Allah ya kiyaye. Abinda Laraba ke ta wai laqad asma'ata launa dai ta hayya, wanda kake kira ya kamata a ce ya ji, amma sai dai walakin la hayata liman tunadi, wanda kake kira ba shi da rai, shi yasa kake ta kiran mutane. So a wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya dai kiyaye kawai. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Amma lallai kamar da muka hasaso wa mutane, to Allah da ya kiyaye. Shi ne abin da za mu ci. Saboda haka a mutane su za su zamanto alƙalai akan abin da ke tafiya yanzu. Kuma wallahi tallahi abin da muke faɗawa mutane suna ganin ko kaman wasa. Allah ya kiyaye. Assalamu alaikum. Mai magana?
Sunana Garba.
Garba daga ina?
Abuja.
To Malam Garba, mutane daga Abuja suna jin ka.
Wa malam, maganan da ake yi na maganan wannan kuɗin nan ba allocation ba ne malam.
To.
Balle ka ce ana rabawa jihohi ne ko ana rabawa yanki yanki. Kuɗin nan application ma'aikatu suke su karɓa.
Malam kai ne
Ma'aikatan bankin nan ba yadda suke suna ta bin.
Malam kai ne wanda kake kai magana ɗazu?
Arewa da.
Na ce malam kai ne wanda kai magana ɗazu?
Wani abokin aiki na ne.
Da shi ya magana ɗazu?
Ana ta neman ka saurare ni malam ka ji magana ko kuma ka bari daga baya mu yi magana da kai.
To ka bari daga baya ma yi magana, amma ina so ka sani cewa ba wai wannan matsalar kaɗai ba. Kai ka sani cewa hatta ta fuskar abin da ya shafi ɗaukar aiki tsakanin nan ɓangaren da kuma ɓangaren da ba nan ba, ana samun bambance-bambance. So tunda ba wannan ba ne kaɗai ake samun bambance-bambance, a ɓangarori da yawa dama ana samun bambance-bambance. To da a ce a ɓangarori da yawa ba a samun bambanci, wannan ne kaɗai aka samu, to in za a yi mana bayani akan wannan sai mu yadda. Amma a lokacin da ana samun bambance-bambance a ɓangarori da yawa, to ta yaya za a samu bambanci a wannan kuma mu yadda da bayanin mutum? Kaga ba za mu yadda da bayanin mutum ba. Shekara 40 da wani abu da ta wuce da wajen huɗu, in ka bibiyi program ɗin da muka shayi a nan gurin, Alhaji Sawo Bakin Zuwo a wancan lokacin yana sanata a wannan yankin, yake faɗa cewa tun hedikwata na Legas, idan ka zo daga nan yankin ka tafi can, in suka ganka da arziki ganin suke ma bai ma kamata Allah ya maka arziki ba, ai kuɗi batan kai shi yasa ka samu kuɗi. So kaga wannan maganan ku ajiye ta da Allah, ku yi haƙuri. Allah ya sa mu dace. Sanda zaka zo kana wata magana sai assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa.
Mai magana?
Karam. Sunana Mustapha daga Kano.
To Malam Mustapha daga birni, muna jin ka.
Yawwa, karama Allah, Allah saka muku da alkhairi faɗakar da jama'a da kuke. Kuma a halin gaskiya ƙasan nan, wato zaluncin da ake mamu mutanen arewa abun ya yi yawa. To.
Kuma abin takaici shi ne su 'yan siyasan mu wa'anda ya kamata ya zanto su suke wakiltar mu, akasarinsu sun gafala. Iyaka kurin abin da ke gabansu su dai da zamana suna riƙe da ofisoshinsu sai iyalansu da su kawunansu. Talakawa ana cikin wato jahilci. To kuma baccin wannan karan da Allah ya sa ire-iren ku malam kuka fito a matsayin ku na malaman addini kuna tsoma baki a cikin harkar siyasa. To da sai a ce kawai shi kenan da can shekaru da suka wuce sai a ce wai malami wai bai da ikon ya sa baki a cikin harkar al'umma. Sai dai kawai shi kenan a ta zaluntar mutane, shi malam bai da abin ta ce, bai da ta cewa. To gaskiyan magana ni malam na kira ne in ƙara muku ƙarfin gwiwa da faɗakar da jama'a da kuke da kuma hiddo wa'annan wato al'amuran da ke faruwa da zalunci da ake ma al'ummar.
Gaskiya ne.
Allah ya ƙara muku basira da kuma jajircewa da ikhlasi.
To amin amin amin.
A ci gaba da faɗakar da jama'a, mutane ana fahimta insha
To Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya dan uwa Malam Mustafa daga birni, Allah saka da alkhairi.
Ya rabbal alamin.
Yanzu a cikin abin da muka yi magana a kan shi a kwanan nan akan matsalolin da suka dinga faruwa, wallahi mutanenmu suna bani mamaki kan maganan Polaris Bank ɗin nan da muka zo aka yi magana. Yanzu ba matsalar bace ta sa ƙiri-ƙiri su waɗanda suke wannan maganan suke so su zo za su yi min wani bayani su nuna cewa sun san wani abu a wannan ɓangaren. Wannan abin da kuka sani, wallahi mu a yanzu ba mu buƙatar wannan ilimin naku, ku riƙe shi. Yanzu maganan Polaris Bank ɗin nan kowa ya gane daga baya cewa an so a kashe bankin ne saboda an gane ɗan nan yankin zai sai bankin. Eh, alaikum assalam, mai magana?
Bakar daga Maiduguri.
Malam Bakar daga Maiduguri, muna jin ka.
Ina maka fatan alheri.
To ni ma haka.
Da taimaka da wannan kira da kuke mana da an karar da mu da kuke. Ai wannan abin da ake kan gaskiya kuna bankaɗo mana da bayanan da mu sani, wannan rashin adalci. Kai, akwai ma sai ka rasa yadda kai. Gashi na irin halin kunci da muke ciki, kuma a zo a ƙara cewa za a raba abu. A haka ɗin ma ɗauki mai yawa a zo a ƙara faruwa. Yanzu haka tafi da gwamnati wa mutane. Amma an fike kuɗin da World Bank ne ko shi wanda ake magana kai ne dai ban fahimta abun ba. Amma an ka kalla irin wahalan da ake ba wa al'umma, za a ce maka ka je ka cika wani form, kana da account number ba, amma za a ce ka je ka cika wani form, ka buɗe account, ka je a maka wani thumbprint, ka yi kaza, ka yi kaza. An ka ga yadda mutane suke wahala, wallahi za ka yi mamaki. Kuma akan naira 50,000, 50,000 nan ma kai baka san in an baka bashi ne aka baka ko ba bashi ba, amma dai an maida kuɗin dai gaba ɗaya abin ya zama siyasa. Mu dai kawai za mu yi ta addu'a dai Allah ya zaɓa mana shugabanni na gari kuma mafi alheri a gare.
To amin amin.
Amma gaskiya malam muna cikin kunci, sai dai mu tashi mu dage da addu'a.
To Allah ya mana mafita.
Wallahi 'yan majalisun mu nan da kake gani suke zaune ba, kai ka bari dai kawai abin da kawai akwai takaici.
Ai ɗaya daga cikinsu ne yanzu ya ƙoƙari ma har ya zaƙulo mai
Kuma muna gani shi Dume ɗin ai na yankin mu ne. Duk da yana Southern Borno, a Maiduguri ma yana Southern Borno, ta Gwoza ina ina na su biyu. To ya yi ƙoƙari kuma yana ƙoƙari, ai ba maganan nan ba, yana magana da yawa. To amma magoya baya yanzu ba gashi nan muna da mataimakin ɗan takarar shugaban ƙasa ba, wani kira yake yi da abin da zai amfani jihar Borno ma kaɗai, balantana kuma ce yankin mu gaba ɗaya. Mu da ba abin da za mu ce dai Allah dai kawai ya zaɓa mana shugabanni na gari. Ku kuma da kuke wannan aikin, Allah ya ƙare ku, Allah kuma ya sayar da ku akan digadigan ku, Allah ya ƙare ku da sharrin makiya.
To amin.
Rufe asiri duniya da lahira, Allah ya cikan magabatan mu.
Yanzu su waɗannan mutanen guda biyun da suke so su yi wani bayani wai wanda ban sani ba, su a matsayinsu na ma'aikata.
Amma suna nan kwanan nan maganar Polaris Bank da ta taso za a siyar da shi, ai sun yi ƙoƙarin a ruguza bankin ne saboda sun gane cewa ɗan nan yankin zai sai bankin. Daga ƙarshe wannan plan ɗin da bai yi ba, da muka shiga cikin lamarin da taimakon Allah aka yi abin da aka yi. Ina da saƙuna da aka turo suna cewa yanzu shi kenan an siyarwa da Hausa Fulani gurin nan. Abin da suke faɗa kenan fa. Abin da suke cewa kenan fa. Shi kenan an siyan ma da Hausa Fulani ainihin wato gurin nan. Abin da suke faɗa kenan. Ka gani? So kaga wani ya zo ya ce zai mana wani bayani wanda ba wannan ba, ba za mu iya fahimtar ka ba, ɗan uwa. So kawai ka yi haƙuri, ina ganin kaman zai fi gaskiya. Bari in ɗauki kiran wannan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To ɗan uwa, sai ka sake kira, ba a jinka. Sai gashi suna turo saƙo suna cewa shi kenan yanzu an sayarwa da Hausa Fulani kaza kaza kaza, abinda suke magana kenan. So shi wancan in ka ce wancan shine dalili, shi kuma wannan mai dalili. Allah madaukakin sarki ya samu dace. So wannan shirin ba zan bashi ya tsawo ba saboda yau ban samu zama ba gaskiya, na gaji ƙwaran gasken gaske. So yan uwa, ga mutane na kira, amma gaskiya su haƙuri, zan taƙaita shirin, bana so ya wuce awa 1. Zan tsaya a nan. Saƙon da muka riga mun faɗa mun isar, Allah ya zama shaida. Yanzu ya rage naku. Idan a haka ne wasu za su je su ɗauko a irin wannan yanayin su ce ku zaɓi wani wanda a cikin matsalar da kuke ake ciki, wannan shine yadda za a ci gaba da tafiyar da ƙasa, ya rage wa mutane. Mu dai mun faɗa, Allah ya zama shaida, mun sauke nauyin da ke kanmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.